Lokacin da kake magana da wanda kake ƙauna ko kake hira da wanda yake ƙaunar ka, kana son hira ta yanke? Kana son ta yi tsawo. To shi yasa surorin Madina suke da tsawo, saboda Allah yana magana da mummunai, mummunai kuma suna son Allah, Allah kuma yana son su, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. To magana da masoyi kuma ba a son ta zama takaitacciya, dadewa ake ana yi. Ko a duniya, ballantana soyayya tsakanin Allah da mummuni. Ko ya idan ka je zance, ai mutum dadewa yake yi, sai dai in baya so. To amma idan ana magana da makiyi fa, dandanan take karewa. Shi yasa surorin Makka sai suka zama gajeru, dan da kafirai ake magana, dandanan an fara, dandanan an kare. Idza sama'un shaqqat, kaji fa in shaqqat, wato akwai nauyi. Idza sama'un fatarat wa idza al-kawakibu intasarat idza shamsu kuwirat, duk sai ka ji abin a daddaura haka. Amma wannan ko sai ka ji ana jan dogon baki a ja, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Dogon magana saboda Ubangiji ta'ala na magana da mummune kuma yana ƙaunar mummune. Ina ba ta an fahimta. To wannan shine bambanci tsakanin jerin Qur'anin Makka da Madina. Khasiyya na Qur'anin Makka, ayoyin a jejjere suke haka, amma Qur'anin Madina a sake suke. Kaga a can gurin, wa iz qulna dkhulu hadhihi alqarya, qulna dkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan, an ƙara ragadan a nan sai aka cire ta. Can mummune ake biyo labari, nan gurin da kafirai ake. Saboda haka ba a san a yalwata magana, kawai faɗa musu ake magana da gaggawa, ba a san su.